Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'ummar sayyidina Rasulullahi, ku yi sharing dan annabin rahama iyayen da kuka ji za ku iya yi. Faqra'u ma tayassara min alquran. Zan ba ku magunguna da abubuwa na ƙaruwa yau wanda ba ku taɓa tunanin wannan baiwa Allah tana yi ba. Wasu suna ce mata majamfari, wasu suna ce mata tafasan Masar, wasu suna ce mata lafiya dubu. Wannan tana magunguna fiye da duk da hankalinka zai baka da yawa. Kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya sanar da ni zan faɗa mutane da yawa don su ƙaru. Wannan 'ya'yan nata da take yi, idan sun bushe yanka ɓanɓare za ka ga 'ya'yan. Guda bakwai ake watsawa cikin baki. To daga lokacin faɗa aka ce maka jinin jikinka ya motsa, ranka ya ɓaci. To in Allah da bindiga ba za ta fasa ka ba idan ka sha wannan guda bakwai ɗin. Wuƙa ba za ta fasa ka ba. In Allah da irin fitina za a shiga ciki, Allah zai tsare ka. Amma ka sani in ka sha ruwa ana cikin fitina ya kare. Wannan ka kiyaye da shi. ‘Ya'yanta kenan. Sai abu na biyu, wannan ganyen nata ana ta cire shi a dafa ga wanda yake fama da faran masassara ya riƙa sha, alfarman Muhammadu Rasulullah. Irin masassarar nan mai zafi mai sa yara suna kakkagewa, in aka sha za a samu lafiya, albarkan manzan Allah. Ya kamar su ba su wata ɗaya a riƙa sha za a warke in Allah ya yarda. Sai kuma again a kan abin da ya shafi sharrin mayu, kamun mugu, ana haƙo jijiyarta ta ƙasan ta kenan. Jijiyar ta ƙasa tana abu biyu, duka zan faɗa muku saboda sai na Rasulullahi. Ana haƙo jijiyar nan, sai a zo sai a daka ta. Idan kamun mugu ne ana shaƙa mai ga hanci, take zai yi ashtawa, zai fatar da wani abu a cikin hancinsa, kuma zai kama sunan wanda ya kama shi, albarkan manzon Allah. Ana yin zoban ta a sanya ga hannu haka, jijiyar ta ƙasa. Gaskiya ba za ka iya gaisawa da mayi ba, sannan mayi ba zai iya mu'amala da kai ba idan tana hannunka. Sannan ana ibar ta a zuba a cikin ruwa a riƙa sha, rigakafi ce ga dukkan gida, dukkan gidan Allah da Allah zai tsare ku daga sharrin mugu, iska tana yi. Sai abu na ƙarshe da take yi, ran Lahadi idan ka zo ba ƙarfe jikinka, iccenta, ma'ana sawun jijiyar kenan na can ƙasa, idan ka dubi wanda ya kalli gabas ba a lumfashi, kana tonan shi, kana aje abun tonan, in ka ji za ka yi lumfashi kana hutawa, ka nemi iya wanda za ka ɗan kwara ya ma ɗan karfu wanda za ka sa a hannunka. In ka kwara shi ma wurin tuƙa ana tuƙawa ba a lumfashi. To idan ka gama haɗawa ka ba baduko ɗinke ma, na rantse da girman Allah ba za ka bugu in akwai wannan a jikinka. Na ba da saboda sai na Rasulullahi. Wannan duka mujarraban ne, na san ice ice ya san ni, amma Allah ne ya so hakan ta samu. Dan na tabbata inda Allah bai so babu abin da zan sani. To ine muku fatan alkhairi jama'a sai na Rasulullahi, ayi sharing iyayen da kuka ji za ku iya, sannan ayi addu'a, a yi wa annabi salati. Wannan mujarraban ne, duk wanda aka gwada zai yi. Wannan gona ta ce ga amfanin yayi kyau jama'a, alhamdulillahi. Allah Ubangiji, duk wanda ya noma bana muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji Allah ka tsare masa dukiyarsa, Allah ya sa ya kawo amfaninsa lafiya, ya ci fa'idarsa lafiya, saboda sayyidina Rasulullahi. Ine ma kowa fatan alkhairi.